من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء، يا معطي يا مانع. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau wannan rana ta Asabar mai tarin albarka, wacce ta yi daidai da yammacin 3 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1444, wadda ta yi daidai da yammacin 25 ga watan Maris, shekara ta 2023, miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama don ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan farfajiya ta Darul Fikir mai tarin albarka, wacce take kan titin Misau Road a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yobe mu ta Najeriya. Wadda muke gabatar da wannan karatu a kan shafinmu na YouTube Darul Fikir TV, wadda a cikin karatun tafsiri muna cikin Suratul Nisa'i. Mun tsaya a kan aya ta 43, muna bayani sai lokaci ya riske mu. Akaramakallahu, za mu buƙaci yau ma a maimaita mana wannan aya don ya zama mun ɗora daga kanta a cikin wannan rana. Tafaddal mashkuran wa ma'juran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون، ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم، إن الله كان عفوا غفورا.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka fara bayani jiya, ya ja hankalin al'umma kan abin da zai gyara musu gobansu, wadda wannan tsari shine annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya samu mutane a kai. Giya a tsakanin Larabawa ta zama kamar koko ko kunu a al'adar Bahaushe. Idan an ce koko ko kunu a al'adar Bahaushe, babba baya jin kunyar ya sha a gaban yaro, yaro baya jin kunyar ya sha a gaban babba. Kowa yana jin cewa wannan abin da zai yi amfani da shi ya sha ba abu ne mai illa ba. Me yasa? Saboda ba abu ne da yake kallonsa a matsayin laifi ko haramtaccen abu ba. To lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana son ya bar jama'a su zama akan wata turba wacce za ta zama mai kullewa, wadda gobansu za ta yi kyau. To idan har ana so a haifi 'ya'yan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai yi alfahari da su a gobe alƙiyama, wanda hadisi ya inganta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Tanakahu wa tanasalu fa inni ubahi bikum al-umama yawm al-qiyamah." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku yi aure, ku haihu, domin ni zan yi alfahari da ku a ranar tashin alkiyama. Kai da kanka ka san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba yana nufin a haihu a tara masa 'yan ƙwaya da wanda suna ganin lokacin sallah ba za su yi ba, da wanda suna kallon addini a matsayin kamar sai ka yi ra'ayi ka yi, in ba ka yi ra'ayi ba ba za ka yi ba. Duk lokacin da aka ce hankalin mutum baya jikinsa, to za ka samu rukunsa da addini zai zama safa-safa. Wanda hankalinsa yake jikinsa ma, idan har ya zama yana shan ƙwaya, ai hankalinsa zai bar jikinsa. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce: ya ku wanda kuka yi imani, la taqrabu salata, kada ku kusanci sallah, wa antum sukara, a halin kuna maye. Malamai da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce wa antum sukara ɗin nan ana nufin maye ne na giya, maye na giya, wadda akwai abubuwa masu yawa wanda su a zahiran ba ruwan giya ba ne, amma kuma suna ɗauke wa mutum hankali ya bar jikinsa. Wayannan abubuwan kuma sun kama akwai wanda su shan su ake, akwai wanda shafawa ake a jiki, akwai wanda shaƙawa ake a hanci, akwai wanda allurarsu ake yi a cikin gangan jiki. To duk abin da kasan zai ba da canji a jikin ɗan adam, kuma canjin wanda shari'a ba ta yadda da shi ba, to sunan wannan abin idan an sha sunansa giya, matuƙar zai ba da canji. Su malamai da yawa sun tafi akan wannan sukara ɗin Allah yana maganar maye na giya ne. Akwai wani malami Daga cikin malaman tafsiri wanda Ibn Jarir Tabari ya kafa hujja da shi, Ibn Kasir ya kafa hujja da shi, a irin su al'imamu Sa'adi da masu mai littafin Alkashaf, dukkansu suna kafa hujja da shi. Malamin ana ce masa Ad-Dahhak, shi kuma wannan tabi'i ne, ɗalibi ne na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce a fahimtarsa ana nufin maye ne na bacci, ba maye ne na giya. To a nan kawai Allah subhanahu wa ta'ala yana magana akan maye kai tsaye, kar a je sallah ana cikin maye, saboda in an je ana cikin sallah, ana sallah za ana maye, ba za a san me ake faɗa ba. Za mu ga hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa la yusalli ahadukum wa huwa yan'asu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayanku ya zo ya tsaya sallah a halin yana gyangyaɗi. Manzon Allah ya ce idan ɗayanku ya zo ya tsaya a sallah ya ji yana gyangyaɗi, to Annabi ya ce kawai ya kwanta ya yi bacci, domin kada ya tafi yana ƙoƙarin neman gafarar Allah ya je ya dinga zagin kansa bai sani. Saboda idan har kana gyangyaɗi, zai iya yiwuwa ka karanta ayoyin Alƙur'anin ka caccanja musu wasalla. Kun ga da ka canja wasali sai zama ka canja ma'anonin ayoyi. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala bai yarda ba a ce mutum ya zo ya tsaya, a lokacin da ya tsaya ya zama hankalinsa baya jikinsa, ya zo yake wa Allah subhanahu wa ta'ala ibada. Don haka lokacin da ka zo ka tsaya za ka yi sallah hankalinka baya jikinka, to wannan ka haifar da matsala mai girman gaske. Me ke haifar da shaye-shaye a cikin rayuwar al'umma? Na samo abubuwa guda tara wadda waɗannan abubuwan su ne mafi yawan abubuwan da ke jawo mutum ya fara shaye-shaye. Abu na farko, abokai wadda za su zama 'yan shaye-shaye. In kana shiga cikin abokanai wadda suke mashaya, ai daga baka ka taɓa, daga ƙarshe za ka zama cikakken ɗan shaye-shaye. Abu na biyu shine jahilci. Duk da yake jahilcin shi ya kamata ya zo a gaban wannan abokan banza ɗin, saboda ai abokanan kansu idan da iliminka idan ka je sai dai ka juya su ba dai su juya ka ba. Duk da yake kuma wani lokaci bayan ilimi ɗin, abu na uku shine ƙarancin hankali. Domin akwai wanda za ka samu, na gama mutum da idona, sai da ya je ya gama university, ya gamo digirinsa, bai taɓa shaye-shaye ba, baya yi. Amma sai da ya dawo gida, wani abokinsa da bai kai shi karatu ba kuma ya koya masa shaye-shaye. Kun ga idan misali ka ce dan rashin sanin rayuwa ne, wanda ya yi digiri ya kamata a ce ya fi wannan wanda bai yi masa kafa. To amma ga shi bayan ya gamo karatun ya zo wannan ya koya masa shaye-shaye, ta dalilinsa ya fara. To wannan abu na uku, ƙarancin hankali wadda zai nunar da kai kan abin da ya dace. Abu na huɗu, rashin tsawatarwar iyaye ga yaransu. Wannan shi ma yana cikin abubuwan da ke haifar da mutum ya fara shaye-shaye. Abu na biyar shi ne a leburanci. Leburanci, kun san da yawa za su ce in za a yi overworking sai a ce ya an sha ƙwaya. Daga wannan overworking din, to da ba za a yi overworking din ba ma ya sha, saboda ta fi jikinsa ta kama shi. Abu na shida, hada-hadar siyasa.
Za ku ga da yawan 'yan siyasa idan za su tafi da yara su je su dinga ɗaga wuƙaƙe suna ɗifa-ɗifan nan, to sai an siyo musu wasu ƙwayoyi an miƙa musu. Ce to ga wannan ai mun san za su ƙara muku kuzari. To idan aka ɗauki wannan sai ka ga mutum ya ji yana sha yana sha, ƙarshe sai ya zama full ɗan ƙwaya. Wannan hanya ce da mutum ke iya zama ɗan ƙwaya. Abu na gaba, ɗaukan magani da ka ba tare da shawarar likita ba. Shi ne abu na bakwai. Ko ɗaukan magani ba tare da shawarar likita ba. Kusan wanda yake ɗaukan magani ba tare da shawarar likita ba, za ka same shi yana yin overdose. Zai yi abin da ya ga dama. To wani maganin kuma idan kai dose ɗinsa sai ya cire maka hankali. Sai sa ka fara jin wani yanayi kala-kala. Idan har baka gane cewa wannan yanayin illa ba ne, sai ka zo ka ce to ai ka ɗan ji daɗinsa shi kenan. Sai ka ci gaba da yi. To wannan shi ma yana daga cikin abin da yake haifar da matsalar shaye-shaye a cikin rayuwar ɗan adam. Abu na gaba bayan wannan shine samuwar ƙwayar a tsakanin mutane a cikin sauƙi. Kun san idan a ce kana nema da kuɗinka ma ka rasa, shaye-shayen zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To wannan kuma fa haƙƙin gwamnatin ƙasa ne da al'ummar da ake rayuwa a cikinsu. Duk wanda kuka san yana kawo muku kayan shaye-shaye, ku yi iya bakin ƙoƙari ku yi maganin abin idan za ku iya. Don akwai abubuwan da da yawa ba sai gwamnati ba, ku da kanku za ku iya ɗaukan mataki a kai. Amma mutum ya zo ya siyar muku ƙwaya, 'ya'yanku sun haukace, wai kuma a Ramadan ya zo yana ɗiban shakaɗe kan siga ko shakaɗe ka biyu yana mimmiƙa muku a gidaje. Alhalin ya haukata mai siya ma siga buhu buhu. Riba ya baka? Cutar ka ne. To wannan wata hanya ne wadda ita ma mutane sukan fara shaye-shaye ta hanyarsu, kuma lalle-lalle a matsala ne mai girman gaske. Wannan hanyoyin kenan. To, miyagun ƙwayoyin da mutane suka fi yawan sha fa, daga cikin miyagun ƙwayoyin da mutane suka fi yawan sha, ko a ce suke sha suke ba su matsala a rayuwarsu, shine akwai tabar wiwi. Tabar wiwi. Da yawa za ka ji za a ce maka wai ina so na yi tunani, cikakken tunani, sai na je na ɗan zuƙa. Sai mutum wai zai hau wani wai menene? Wai zai ji zayon ne ko menene haka? Shine a turanci suke ce mata Indian hemp. Wannan ita ce tabar wiwi. Shanta yana ba da canji a jikin mutum, ƙwaya ce. Ta biyunta ita ce shulushu. Shi ma wannan ƙwaya ce wadda mutane suna sha kuma tana zama musu illa. Sannan akwai abin da ake cewa hodar aljanu, shine cocaine. Ita ma wannan ƙwaya ce da mutane suke amfani da ita. Akwai D5 Valium, ita ma wannan ƙwaya ce wadda mutane suna amfani da ita. Akwai tramol, wadda a turanci suke, a wannan tramol mutanen mu suka fi yawan kiranta, amma a turanci suna ce mata tramadol. Ita ma wannan ƙwaya ce. Dukka suna ana amfani da su wajen bugarwa. Sannan akwai kashin kadangare. Kashin kadangare shi ma sun san yadda suke su sarrafa shi ya ba su abin da suke so. To, akwai Pemoline tablet, shi ma wannan ƙwaya ce. Akwai hodar iblis, suna ce mata a turanci heroin, ita ma wannan ƙwaya ce. Sannan maganin mura irin wannan wanda ake ɗan sayarwa ana sha haka, duk wannan abubuwa ne da ke haifar da Matsala a cikin rayuwar ɗan adam. To wannan duka ƙwayoyi ne. To da wani alamu ake gane mai shaye-shaye? Alamun da ake gane mai shaye-shaye, rashin yawan nutsuwa. Ɗan shaye-shaye za ka same shi akwai ƙarancin nutsuwa a tare da shi. Na biyu fa akwai halin lalaci, halin lalaci, kaga koyaushe mutum a lalace yake. Na uku fa sun ce yana da yawan fushi da rashin haƙuri, abin da bai kai ya kawo ba sai ya tashi hankali. Abu na uku fa, abu na huɗu, rashin ladabi. Rashin ladabi. Wani lokaci za ka ga mutum zai ce idan zai je wani rashin kunya in bai sha kaza ba baya iyawa. To shi ma wannan matsala ce. Sannan na daga cikin alamun ɗan shaye-shaye suka ce yawan abokai daban-daban. Yau ka gan shi da wannan kwashi kwarafin, gobe ka gan shi da wannan kwashi kwarafin. Don shi abunsa burgewa ne, shi ne jama'a ne. To wannan dukkan abubuwa ne wanda ake gane mai shaye-shaye da su. Abu na shida suka ce amfani da baƙin gilas. Ko? Ai, mu ma wannan ai abu ne ma'aruf, za a gane ko wanda yawa za a ga masu sa baƙin gilas, za ka ji an ce zan kule. To idan ka ga zai kule da baƙin gilas ɗin nan, to wannan alama ce daga alamun mai shaye-shaye. Sannan abu na bakwai suka ce yawan arangama da jami'an tsaro. Yau ya yi laifi an kama shi, gobe ya yi laifi an kama shi, haka. Abu na takwas fa, samun mutum da miyagun ƙwayoyi a jikinsa. Wannan su ma alamu ne na mutum ɗan shaye-shaye ne. Abu na tara suka ce yawan yawo da lemon kwalba ko yawan yawo da ruwa a hannu. Ko yaushe za a gan shi ya ɗan sha ruwa ya rage, yana tafiya da guntun a hannunsa. Suka ce wannan ma yana daga cikin alamun da ake gane mai shaye-shaye. To shaye-shayen nan mun faɗi hanyar da mutum ke faɗawa, sannan kuma mun faɗi hanyar da ake gane mai yin shaye-shaye. To me illar kuma? Illar shaye-shaye suka ce na farko yawan faɗace-faɗace. Abu ƙalilan za ka samu an rukume da shi ana faɗa. Suka ce na biyu kuma rashin nutsuwa, a ko da yaushe za ka same shi yana cikin rashin nutsuwa. Wannan shine illar da shaye-shaye yake yi na biyu. Illa ta uku da shaye-shaye yake yi, yana jawo talauci. Yana jawo talauci. Sai talauci ya zo ya kama wuyan ka ya shaƙe maka riga. Abu na huɗu suka ce kora daga wurin aiki ko makaranta. Shi ma wannan matsalar shaye-shaye ne. Sau da yawa za ku samu wani lokaci idan mutum ma'aikaci ne, idan shaye-shayensa yawa, sai gwamnati ta ce an kore shi a wurin aiki, ko kuma ya zama idan makaranta ne ta ce ta sallame shi. Abu na gaba fa, yana kawo hatsari ga wanda suke sha suke yin tuƙin mota ko babur. Shi ma wannan shaye-shaye na kawo illan nan. Mutum zai shawu ya shawu ya bugu, sai ya je ya hau mota ko wani abu. Lallai in kun samu matsala, wannan ƙwayar ce ta haifar. Abu na shida, yana kawo ciwon huhu. Huhun ɗan adam yana samun matsala saboda yawan shaye-shaye. Kun ga wannan, ai ina ga a jikin kwalin taba ma suna nuna cewa wannan shan ta ɗin yana haifar da matsala. Sigari, suna cewa yana haifar da matsala a jikin ɗan adam. To bayan wannan fa, yana kawo ciwon hauka. Sau nawa, sau nawa wani lokaci mutum yake haukacewa ta hanyar shaye-shaye, sai gidansu su ce wai an masa sammu ko an jefe shi. Ba wanda ya jefe shi, shi ya jefi kansa. To wannan illa ce wadda ita ma shaye-shaye ke haifar da ita. Sannan sun ce yana kawo lalacewar mazakuta. A kuzari na gaban ɗan adam yana samun rauni, mazakutarsa tana samun matsala.
Ba don komai ba saboda shaye-shayen ƙwayoyi. Sannan suka ce yawan tunani mai tsanani da muni. To ai tunani kansa in yayi yawa dama yana zuwa da matsala. To sau nawa za ka ji ana cewa wai akwai ƙwayar da wai in kana so ka tuno abubuwa masu yawa sai ka je ka nemo ta. To me za a yi ta nemo abubuwa masu yawan a tunanin su, me za su? To wannan da dai makamantansu, duka wannan illoli ne wanda shaye-shaye suke haifarwa, wanda kuma idan ba a daina irin wannan ba, to me yi zai fada wata masifar da baya tsammani irin wannan da aka faɗa. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gargaɗi mutane da shaye-shaye. Ba a zamaninmu ba, akwai A'sha, wani mawaƙi ne na Larabawa, da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani batun giya. Akramakallahu, ayar cikin Suratul Baqara, yas'alunaka.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, wa yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ma'aikin Allah, suna tambayar ka akan giya da caca. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas. To a nan manafi'u lin-nas ɗin, malamai suka ce shine ɗan wani kuɗi da ake samu a ta ɓangaren harkar giya ɗin. Sannan na biyu, manafi'u linnas, a su ɗan shaye-shaye na jahiliya irin su A'sha ɗin, suka ce tana sa ka tuno abin da da ka manta. Na biyu fa, tana ɗan ba da taste na tsami-tsami da zaƙi wanda za ka ji daɗinsa. Suka ce to wannan yana daga cikin manafi'u linnas ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. To amma me Allah ya ce? Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Allah da kansa ya ce to ai zunubin su kuma ya fi amfanin nasu yawa. To idan har misali za ta kawo kuɗi, za ta kawo kuɗi, kuma sannan za a sha a ji taste ɗin daɗi a baki. To idan kuma al'umma za ta durƙushe saboda yawan wannan amfani da wannan abu, a samu ɗan ƙaramin ɗan kaɗan ɗin kuɗi, a samu taste a baki, shi ya fi alkhairi ko kuma a rabu da shi kar al'umma ta durƙushe? Kun ga ba za ka taɓa haɗa abin da zai karya al'umma da ɗan amfanuwa kaɗan a ce ka zaɓi abin da zai karya al'umma saboda kai 'yar amfanuwar da za ka samu ba. Yanzu idan ba a manta ba, da yawan wanda ake sa su ta'addanci har irin na Boko Haram, za ku ji an ce idan ka je eriyar da suka zanna suka ɗan tashi, za ka dinga ganin kwalaye da irin sace-sace na ƙwaya. Domin akwai ta'addancin da ba za ka iya shi ba matuƙar kana cikin hankalinka. To kun ga wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi gargaɗi gare mu. Lamarin rayuwarmu akwai buƙatar mu ba wa rayuwarmu kulawa domin rayuwar ta zama ingantacciya. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa giya ma tana da amfani, ita da caca ɗin, in ma suna da amfani, to amfanin fa ɗan kaɗan ne, ba mai yawa ba ne, ba mai yawa ba ne. Shi ya sa Wasu tun zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin sahabban manzon Allah, da suka ga manzon Allah baya alaka da wannan giyar, suka rabu da ita. Wasu kuma suke ga to tunda Annabi bai hana ba, za a yi shiru, wadda zai iya amfani da ita ya amfani da ita. Ana cikin yin haka, wasu sai suka zo suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da sha'anin giya. Sai wannan ayar ta cikin Suratul Baqara ta sauka. Da ayar nan ta cikin Suratul Baqara ta sauka, to tun a lokacin nan malaman tafsiri irin Ibn Kasir ya ce Sayyidina Umar yake roƙon Allah, yana cewa: "Allahumma anzil alaina bayanan shafiyan fil khamr." Yana: "Ya Allah, saukar mana da wani bayani mai warkarwa akan lamarin giya." Sai wannan ayar da muke karantawa ta sauka, saboda wannan waƙi'a da muka faɗa ta faru a gidan Abdurrahmani ɗan Aufi jiya. Sai wannan ayar ta sauka. An je an karanta "Qul ya ayyuhal kafirun", aka ce "A'budu ma ta'budun wa antum abiduna ma a'budu". Aka dinga ciccire wasu abubuwa wadda su ne gimshikin fahimtar ayoyi. Sai da su za a sai da wannan harafin laɗin za a fahimci ne ayar Allah subhanahu wa ta'ala yake isarwa. An ce tun da aka zo aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labarin abin da ya faru, a nan ba Sayyidina Umar ya saki roƙon Allah cewa: "Allah, kawo mana rangwami, ka saukar mana bayani wadda zai gamsar da mu, ya cire mana shakku akan lamarin wannan abin da ake sha." Sai Allah ya saukar mana da waɗannan ayoyi biyu, akramakallahu, da suke cikin Suratul Ma'ida, aya ta 91 zuwa aya ta 92.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء، أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة، فهل أنتم منتهون؟
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal lazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da ranar tashin alkiyama. Sai ce innamal khamru wal maisir, lalle giya da caca, wal ansab da kuma gumaka, wal azlam da caca da ake yi ta kyauru. Sai Allah ya ce rijisun, dukkan su datti ne, min amali shaitani, daga ayyukan shaitan. Rijisun min amali shaitan. Allah da ya tara su sai ce ga baki ɗayan su datti. Sai ce to fajitanibu, ku nisance su. In kun nisance su, la'allakum tuflihuna, ba mamaki ku zama cikin wanda za ku samu babban rabo. Nan la'alla Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ne, amma tabbas duk wanda ya nisanci wa'innan abubuwan yana da garanti insha Allah ba shi da matsala. Allah subhanahu wa ta'ala zai sa shi cikin wanda suka samu babban rabo. Sai Allah ya ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir, cewa shaytan yana son ya afkar muku da gaba a tsakaninku da ƙiyayya ta hanyar wannan shaye-shaye da kuma caca. Sai Allah ya ce wa yasuddakum An zikirillahi, yana son kuma ya tare ku akan a ɓangaren ambatan Allah, wa anis sala, sannan zai katse muku samun ladan sallah domin ba za a je a yi ba. Sai Allah ya ce fa hal antum muntahun, shin ba za ku hannu ba? Ana kiran Sayyidina Umar da aka karanta masa wannan aya ya ce ya Allah mun hannu, ya Allah mun hannu. To kun ga wannan me yasa duk lokacin da aka ce magada na al'umma 'yan shaye-shaye ne, to fa al'umman nan ta shiga uku. Ku lura yanzu a gida idan aka samu ɗan shaye-shaye, abu da yawa sai dai ya zo ya samu ƙannansa sun yi ko nemo shi ba a yi. Abu da yawa sai ka ji in ya zo yana ta ɓaɓatu, wato ni dan an ga ina ɗan wani uzuri na, ba zai ce yana shaye-shaye ba, sai ce dan an gan shi shi yana ɗan da wata matsala ko kuma yana ɗan kaza, ba za a sa shi cikin abubuwa ba. Kenan ne a gida ma idan ka zama irin wannan abu da yawa sai a hukunci ko a zartar ba za a saka. Saboda ne kenan gidan ma suna lissafawa kai ba mutum ne ingantacce ba. To ka yi ƙoƙari mana ɗan uwa ka inganta kanka. In ka inganta kanka shi kenan abu da yawa sai a jawo ka a saka. Na ga wani mutum da yake da ƙarfin ƙwaƙwalwa wanda idan da a ce mutumin ya yi karatu irin na addini mai zurfi ko karatu irin na misali Western education, to za a iya dinga sa shi a ce shi ma filosofa ne. Abin da zai ba ku mamaki, ɗansa ne babba yake shaye-shaye. Abu da yawa sai a yi ɗan baya nan, ɗan in ya dawo sai ya dinga faɗa, ko kuma wani abu ya faru ba za a kira shi ba. Baban idan ɗan ya zo yana faɗa sai ya dinga kiransa ya rarrashe shi. Rannan sai ce masa, ni wane idan ka da ka yi shaye-shaye nan a ina kake yi? Sai ce ai majalisa kaza ne suke zuwa su zanna su, tunda ta riga ta bayyana ai ba ɓoye-ɓoye. Sai baban ya ce masa, ni ina so ka karrama ni, ni mahaifinka. Duk ran da za ka yi shaye-shaye ban yadda ka yi a wani guri ba. Ɗakin nan naka na gidan nan da na baka, ka dinga zuwa kai shaye-shayen a cikin na yadda. Ka dawo ciki ka dinga shaye-shaye. Kadde in ma za ka yi shaye-shayen kar a ganka a inda za a kama ka ko a ci ma mutunci, labarin ya zo mana ba za mu ji daɗi ba. Ka siyo ka zo ka sha a nan, ka sha a mutunci. Ce masha Allah, ya sami yanci. Sai ya je ya siyo sai ya zo ya sha. Sai ya je ya siyo sai ya zo ya sha. Allah sai ya taimake shi sai ya yi aure. ‘Ya'yansa suna tasowa sai su zo su iske shi a ɗakin sai yana zuzzuƙa. Ƙannan matarsa za su zo su same shi a ɗaki, ko an dan ce za a je a gaishe shi, ko an ce yana ɗaki a je a gaisa da shi, a je a same shi cikin hali. ‘Yan uwa ‘ya'yan ƙannansa mata ko wani abu sai a je a same shi cikin wannan. Ashe duk wanda matar ta tura ta ce je ka gaida baban wani yana ɗaki, shi in an je an same shi a wannan halin baya jin daɗi. Ranar ya ce kai abin nan kowa in ya zo ya ganni ciki ai ba daɗi. Ya ce to ya rantsi da Allah giyan nan wannan kayan shaye-shayen ko ne ne su ya haƙura. Ki kun ga wannan Allah ya taimake shi sai ya haƙura. To wannan abin da ake gudu kenan na illa. Sai Allah ya ce hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san me za ku dinga faɗa a cikin sallah. Mun kawo hadisin da manzon Allah ya ce in kana jin gyangyaɗi kakka ci gaba da yin sallah ka kwanta. To a nan malamai suka ce da Allah ya ce hatta ta'lamu ma taquluna, hujja ce ta cewa sallah ta faɗi akan mahaukaci, saboda idan yana cikin sallar bai san me zai faɗa ba. In yana cikin sallar bai san me zai faɗa ba, to babu sallah a kansa. Sai Allah ya ce wala junuban, sannan kuma wanda yake ɗauke da janaba a jikinsa shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya hana masa yayi sallah saboda ba shi da tsarki a jikinsa. Yayi iya bakin ƙoƙari yayi wanka tukunna.
Wannan akwai hadisi na Aba Huraira wanda wata rana ya zo zai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su kabbarta sallah, sai manzon Allah ya neme shi ya rasa. Bayan an idar, sai manzon Allah ya ce masa, yaya na gaba mai sallah da kai ne? Ce, ya ma'aikin Allah, eh, da janaba a jikina ne. Sai ce mana, illa abiri sabili, sai dai wanda koda da janabar a jikinsa shi, sai dai idan ya zo zai ƙetare hanya ne. Ma'ana kamar a masallaci, ai shi mai janaba an hana shi ya shiga masallaci. Sannan a mace mai al'ada, ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mata shiga masallaci. To amma mutum biyun nan, da mai janaba da mai al'ada, za su iya zuwa su keta ta masallaci su ɗauko wani abu in har ba zama za su yi ba. Malamai suka ce to babu matsala, ba su da matsala. Sai Allah ya ce hatta tagtasilu, ba za su samu damar su zanna a masallaci ba har sai sun yi wanka. Dan suka yi wanka kan, to wannan babu matsala, za su samu damar zama. Amma wucewa za a iya wucewa ko da ba a da tsarki, amma zama a cikin masallaci fa sai in ana da tsarki. Malamai sun riskar da mace ne al'ada a cikin nan cewa ita ma ba za ta shiga ba saboda wancan hadisin cewa ba za ta shiga ta je ta zanna a masallaci ba. Wannan kuma mace mai al'ada, ko da karatu ake musu a masallacin, ko da karatu ake musu, an tambayi wani babban malami daga malaman da suke ba da fatawa a Saudi Arabia, a Ibn Baz, aka ce masa, yaya batun mace idan har karatu take zuwa ta saurara a masallaci, shin za ta iya shiga cikin masallacin ta zanna idan tana al'ada? Sai Ibn Baz ya ce ai tun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mata shiga masallaci, to ta tsaya daga wajen masallaci a daidai inda kunnanta zai dinga jiyowa, a daidai inda kunnanta zai dinga jiyowa, ta saurari abin da ake koyar musu a nan. Wannan shine tsarin da addini ya bayar. Sai Allah ya ce wa in kuntum marda, in kuma kun kasance ba ku da lafiya, aw ala safarin, ko kuna kan hanya ta bulaguro, aw jaa ahadun minkum min al-gha'ib, ko kuma ɗayan ku ya je yayi bayan gari ya dawo, aw lamastumun nisaa, ko mutum ya shafi mata. Nan a aw lamastumun nisaa, malamai sun yi saɓani a nan gurin me ake nufi da lamsu ɗin nan. Wasu daga malaman tafsiri sun ce ana nufin ba shafa ne normal ba, a saduwa da iyali ake nufi. Don haka shi ma wanda ya sadu da iyali sai ya yi wanka. Ma'ana idan misali mutum yana da alwala sai ya sadu da iyali, to alwalar ta ware. In kuma an tafi kan malaman da suka ɗauki cewa lamsu ɗin ne ba jima'i ake nufi ba, shafar mace ake nufi, to idan ka dawo littattafan mazhabar Malikiya za ka samu sun ƙassama abin gida huɗu, cewa idan aka yi shafa da niyyar jin daɗi sai aka samu jin daɗin, to alwala ta ware. Ko kuma aka yi shafa ba da niyyar jin daɗi ba sai aka samu jin daɗin, to alwala ta ware. Ko kuma aka yi shafa da niyyar a ji daɗi sai kuma ba a ji daɗin ba, mu lura shi wannan niyyarsa ce za ta ware mara alwala. Mun gane? Shi ma alwalarsa ta ware. To wanda zai fita lafiya shine wanda ya shafi mace ba da nufin ya ji daɗi ba kuma bai samu jin daɗin ba, to wannan shi bai da matsala, alwalarsa tana. Amma wannan idan mutum matafiyi ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi a cikin nan, sai Allah ya ce falam tajidu ma'an, gashi ba ku samu ruwa ba, Fatayammamu sa'idan tayyiba, sai ku nufi wuri mai tsarki ku yi taimama a wuri. Duk da wannan, idan an ce a tayammum a lugar Larabci shine nufi din. Fatayammamu sa'idan tayyiba, sai ku yi taimama a wuri mai tsarki, a wurin malaman fiqh kenan, istilahin da fuqaha suka yi wa atayammum. To anan abinda aya take nuna mana shi ne, idan mutum mara lafiya ne, ai duka sai da aka jero su sai aka ce fatayammamu sa'idan tayyiba. Idan mutum mara lafiya ne, janaba ta same shi, bai samu dama ya yi wanka ba, ko ya nemi ruwa ya rasa da zai yi alwala. Misali, mara lafiya shi akan fin tsammata masa wani dalili da zai iya hana shi taɓa ruwa ko da da ruwa. Wannan za mu gani malaman fikihu sun tattauna irin wannan. Mutum ya je ya accident, jikinsa ya jajje ne, ya gwaggoge, sai ya zama ga ruwan, amma kuma idan ya ɗauki ruwan ya sa a jikinsa zai haifar masa da wata jinya ko zai sa ciwon ya ki warkewa. To shi ma wannan zai iya yayi taimama ya fasa yin alwala, ga ruwan amma ruwan zai zama masa illa. Ko kuma mutumin da yake kan hanyar bulaguro, shi wannan shi aka fi tsammatawa rasa ruwa, yana kan hanyar bulaguro zai iya rasa ruwa, ko kuma ga ruwan, shi ne malaman su fiƙo suke cewa au ma'un ya kafa bisti imani, ko ga ruwan amma yana tsoron aiki da ruwan, saboda ni ba mamaki yana tafiya da wata dabba, in doki ko jaki ko wani abu da yake tafiya da shi, ko ma mafarauci ne a ce yana tafiya da karansa, matuƙar ya shanye alwala da ruwan, to wannan abun hawan nasa zai iya mutuwa saboda ruwa. Ko kuma shi in yi alwala da ruwan, to shi da kansa ruwa za ta masa illa. Sai aka ce ya yi taimama, ya fasa amfani, ya fasa yin alwala da ruwan, sai ya yi wani amfaninsa da ruwan a madadin wannan. Sai ce mana ko kuma misali mutumin da ya je bayan gari, shi ma wannan ai zai yi alwala ko, to sai kuma ya rasa ruwan da zai yi alwala, to shi ma wannan zai yi taimama, bai da matsala. Allah subhanahu wa ta'ala sai ba da tsarin da za a yi, sai ce famsahu bi wujuhikum, taimamar in za a yi ta za ku shafi fiskokinku ne, wa aidikum, da hannayenku. A wannan shafa ɗin, malamai suka ce abinda za a shafa dukkan nau'o'in ƙasa, duk abin da aka san nau'i ne na ƙasa shi za a yi wa shafa. Abinda kuma aka san ba nau'in ƙasa ba ne, misali kamar tabarma, ko da idan ka buga kan tabarmar ƙura za ta ɗago, to ba za ka yi taimama a kan tabarmar ba, za ka sauka ƙasa ka yi taimama. To wannan kun ga duk an haɗa su aka ce su yi taimama. Taimamar yaya ake yin ta? Idan an tashi mutum zai buga hannunsa, duk da yake hadisin Ammaru ɗan Yasir ya zo da bayanin bugu ɗaya ne, za a yi bugu ɗaya. A bugu ɗayan nan zai ƙunshi hannaye da kuma fuska ɗin. Wasu hadisan kuma sun zo da batun bugu biyu ba bugu ɗaya ba. Idan ka buga haka za ka shafi hannayenka zuwa tsintsiyar hannun nan da wannan bugu ɗayan, sai kuma ka shafi fuskarka. Sannan bugu na biyun kuma ana yin sa saboda shafar a siringalalin hannu ne, wanda su ma malaman fiqh sun ce wannan a shafar tsintsiyar hannu ɗin ita ce farilla da shafar fiska ɗin. Shafar a siringalalin hannu shi kuma sunna ne, ba farilla ba ne. To don haka wannan tsarin shine tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa musulmai. Idan har musulmai suna buƙatar su samu damar yin ibada ko da ba su yi alwala ba, To ga wannan taimama ɗin, sai ce inna Allaha kana afuwan, lalle Allah ya kasance mai yawan a rangwami ne, gafuran kuma mai yawan gafara ne. Wallahu a'lam.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana a ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, shin baka ga wa'anda aka ba su wani kaso na littafi ba, suna ƙoƙarin su canza shiryar da aka ba su da ɓata, su aje shiryarsu su karɓi ɓata, kuma wannan ɓatan su riƙe shi riƙewa mai ƙarfin gaske wanda za su yi amfani da shi wajen ƙara ɓatar da al'umma wanda ba su ba. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana magana ne akan ɗabi'ar Yahudawa da Nasara. Wannan suna da wannan ɗabi'a. A ko ɗazu a wajen tafsirin da muke gabatarwa a ƙofar Alhaji Yaro Gambo, a na tuna wata magana da muka tattauna cewa yanzu idan inda za ka gane cewa mafi yawan mutane da suke sayan wayoyi, mawuyaci ne ka siyi waya ka ganta da wani littafi daga littattafan addini, kai ba ma a samu, ko ka ganta da Alƙur'ani, ko da kwa an san garin musulmai ko ƙasar musulmai ake kawo ta. Yanzu duk wanda zai kawo abu Najeriya, ai ya san in dai abin na sayarwa ne, a cikin mutanen da za su saya kashi 100, to kashi 90 musulmai ne, kashi 10 su ne wanda ba musulmai ba. In dai abu ne kamar irin na layin handset haka. To kun ga idan za ka saka Alƙur'ani a ciki, ba mamaki kana ƙarfafar masu addinin a ciki cewa su sayi abin, kuma in sun saya ba duka su ɓata lokacinsu a gyama-gyamai da ake sakowa a cikin wayar ba. Ai ba wayar da za ka ga an saye ta ba ta zuwa da gyama cikinta, dole ta ɗan zo da wani ɗan kayan nau'in wasa, wanda wannan wasan kuma shine jagororin Najeriya suka tsaya, ƙasashen duniya suke ta tafiya suka bar Najeriya a baya, saboda jagororin gaba ɗaya kamar wasa suka sa, ba shugabancin suke ba. Kullum ana tunanin me muke da shi jiya, yaya za a yi abin yau ya gagara samuwa a hannun al'umma, wadda kullum ƙasashen duniya ƙoƙari suke yi yaya za su yi su ƙara sauƙaƙa wa al'ummarsu hanyoyin ci gaba da za su isa zuwa ga inda ba sa tsammani. To kun ga da yake ita ma handset ɗin tana zuwa daga hannun wasu bayin Allah wanda addini ba shi ne a gabansu ba, to ba ruwansu da su ɗan sako wani abu, saboda in sun ba ku sako damar ku a dinga samun wani abu ma, to ai an ba ku damar irin ku damu da addinin ku, ku dinga karatu ko wani abu. To Alƙur'anin ga application ɗinsa, sai dai in ka yi ra'ayi ka saka a waya. Littattafai sai in ka yi ra'ayi ka saka a waya. Kwanaki an yi wata waya, wayar ina ganin za ta kai yanzu haka kimanin shekara 12. Lokacin da aka yi wannan wayar, wani malami ne na ga ya zo da ita. Abin da zai ba ku mamaki, littattafan addini da suke cikin waya, dukka manyan littattafai da ka sani na musulunci wanda ahlus sunna ke amfani da su, to za ka samu akwai su a ciki. Da aka kawo wayar, wallahi wayar ba ta yi farin jini ba. Mafi yawan masu sayan wayar sai wanda suka ɗan yi karatun addini Wasu wanda suke karatun addini ma ba sa damuwa da ita. Kun ga idan har koyaushe abin da za ka fi amfani da shi babu nau'o'in abubuwan da za ka ci gaba ta layin addinin, kun ga akwai matsala. Sai Allah ya ce mana a wa yuriduna an tadillu sabil, kuma suna so ku ɓace ku bar hanya. To wannan kuma ɓacewa a bar hanya kullum shine abin da waɗanda ba musulmai ba suke buri akan musulmai. Inda kuma za mu fahimci haka, akwai shugaban ƙasa daga shugabannin Najeriya wanda yana kan shugabanci aka zo aka ce ana so ya sa hannu a yi auren jinsi, namiji ya auri namiji, mace ma ta auri mace. To kun ga misali Najeriya da ba auren jinsin, mutanen Najeriya sun shiga wata larura ne? Ba wata matsala. Amma ne ana so a shigo muku wani abu da wani abu wanda zai karya rayuwar al'ummar ku ya lalata. Allah ya kiyaye. Allahu a'lam.
والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
A lokaci ya riske za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladan sa, abin da muka kuskure Allah ya sanar da mu ya fi mana. Za mu karanta abin da ya samu na tambayoyi insha Allah sai mu yi addu'a.